Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son kawo cikas a yunkurin da Manchester United take yi na sayan ɗan wasan Sweden Victor Gyökeres. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙi amincewa da tayin da aka yi mata na sayan ɗan wasan baya na ƙasar Netherlands Virgil van Dijk, wanda zai zama ɗan wasa mai zaman kansa idan kwantiraginsa da Liverpool ya ƙare a ƙarshen kaka. To nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban Netherlands Joshua Zirkzee a matsayin aro, amma ɗan wasan baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An yi wa Manchester United tayin ɗan wasan Juventus ɗan ƙasar Serbia Dusan Vlahovic a wata yarjejeniya wadda za a yi musaya da ɗan wasa Joshua Zirkzee. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na nuna sha'awar siyan ɗan wasa Jhon Duran, kuma ana kyautata zaton Aston Villa za ta iya karɓar tayin fam miliyan 60 kan ɗan wasan na Colombia mai shekaru 21. Tuni dai daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Deco, ya gana da wakilin ɗan wasa Duran don tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaban na Aston Villa. To anan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Tottenham na zawarcin ɗan wasan gaban Faransa Randal Kolo Muani a matsayin aro daga Paris Saint-Germain a wannan watan, yayin da Juventus ma ke nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na son ɗaukar Marcus Rashford mai shekaru 27 a matsayin aro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis kuwa na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da dama da ke fatan ɗaukar ɗan wasan gaban Manchester United na Brazil Antony mai shekaru 24 a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin miƙa tayi kan ɗan wasan Feyenoord ɗan ƙasar Algeria Anis Hadj Moussa mai shekaru 22. To anan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na nuna sha'awar sake ɗaukar ɗan wasan tawagar Ingila mai taka leda a Crystal Palace Maguire. Ƙungiyar ta Stamford Bridge ta sayar da Maguire ne mai shekaru 24 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan euro miliyan 18 a shekarar 2021. Sai dai har yanzu Chelsea bata tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace kan batun ɗan wasa Maguire, amma wakilin ɗan wasan sun kwan da sanin batun ɗan wasan. Saura yarjejeniyar wata 8 ta rage wa Maguire a Crystal Palace, wanda ya ƙulla kwantiragin kaka 5 a lokacin da ya koma Crystal Palace da taka leda. Chelsea na fama da ƙarancin masu tsare mata baya, shi yasa take son sake ɗaukar Maguire a watan Janairu bayan da Wesley Fofana yake jinya.